Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai sahihai na gaskiya waɗanda suka shafi siyasar Najeriya da ta Kano, kai har da ta duniya gabaki ɗaya kwata. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Wata guguwa ce ta ɓarke inda faɗa ya tashi tsakanin tsohon gwamna wato Abdullahi Umar Ganduje da kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin an jiyo tsohon gwamnan na Kano wato Dr. Umar Ganduje ya kai ƙarar Rabi'u Musa Kwankwason ne gaban shugaban ƙasa, inda yake cewa labudda dole a dakatar da rusau ɗin da ake yi ta Kano, domin ba wai wajen shugaban ƙasa kawai ya kai ƙarar ba, har da wajen kwamishinan 'yan sanda na ƙasa gabaki ɗaya. Domin a faɗarsa cewarsa wannan rusau da ake yi zai kawo lalata jihar ta Kanon Dabo. A nan ne fa Dr. Abdullahi Umar Gandujen yake furuci na cewa da zai ga Dr. Rabi'u Kwankwaso a gabansa ba abin da zai hana bai tsinke shi da mari ba. To fa wannan shi ake kira da zaki bari damisa bari. Tabbas wannan guguwa tana ruruwa a zuciyar magoya baya, inda suke cewa labudda in dai har aka sake aka aikata wannan mummunan aiki, to dole siyasa fa za ta ɓaci a Kanon Dabo. Shi kuwa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dariya yayi yake cewa wannan rushe-rushe da ake yi daidai ne, kuma wannan aikin gwamnati ne da ta yi alƙawari a wajen talakawa, saboda haka dole ko ana so ko ba a so dole sai ta cika wa talakawa burinsu na ƙwato musu filayensu da aka raba wa'ansu shafaffu da mai a lokacin mulkin Ganduje. To mai sauraro, don jin ci gaban wannan shiri yadda ta kasance, za ka iya biyo mu a cikin tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo maka ta tono maka daɗaɗɗen labarai sahihai na gaskiya. Kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 domin sanar da kai a koda yaushe.